الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Na'am.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ce innamal hayatud dunya, sanan dai ita rayuwar duniya ɗin nan da muke ciki, la'ibun kamar wasa ce, wa lahawun da abu mai shagaltarwa. Wato yadda ka san wasa bai zama gaske ba, ana yin shi ne wani lokaci a koma gaske, to haka duniya ba gaske bace ba. Abin nufi ba ta da tabbas. A yau in ta tsora ka ta ce kai ne, gobe tana iya sauke ka ta ce ba kai ba ne. Yau yau sai a wuce ana maka jiniya da gada, gobe ka zo ka wuce kai kaɗai, wani ma bai san ka wuce ba. Yau ɗin nan ka zama fasa taro ana jiran ka dubu jiran mutum ɗaya, gobe kuma a waye gari ka zo wajen ma ba wanda ya san ka zo. Shi yasa wani ke cewa halafat lana Allah ta kuna uhudana wa ka'annaha halafat lana Allah ta rantsuwa ta yi mana duniya ba za ta saba alƙawalin mu ba, amma kai ka ce dama ta rantse ne sai ta saba alƙawalin. Ba ta da alƙawali duniya, ba ta da tabbas. Da haka Ibnu Qayyim ke cewa kamra'atin baghi la tarda bi zawjin wahid, yake cewa duniya yadda ka san karuwa haka take, mijinta ba ɗaya ba ne ba, da wancan da wancan da wancan da wancan ne. Saboda haka ba ta da tabbas cikin lamarinta. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu, in za ku yi imani kuma ku yi takawa, yu'tikum ujurakum, to Allah zai ba ku ladan ku, wala yas'alkum amwalakum, kuma Allah ba zai tambayi dukiyoyinku ba duka, kaɗan daga ciki ne zai ce ku bayar. Fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum, dan kaɗan ɗaya cikin 40 na zakka, 90 a 39 dun naka ne. To kaga ɗan kaɗan aka tambaya kenan. In yas'alkumuha, inda a ce Allah zai rinka tambayar ku dukiyoyinku, yau ku bayar gobe ku bayar, fa yuhfikum, ya nace muku wajen tambaya, tabkalu, da kun yi rowa. Shi yasa bai tambayi duka ba, bai tambayi rabi ba, bai tambayi ko da ɗaya bisa uku ba, sai tambayi ɗaya cikin 40, shi kaɗai ce ku bayar. Dan Allah a nan gurin akwai musgunawa, akwai matsantawa? Shi ne ya baka duka, sai ce kawo ɗaya cikin 40, riƙe 39. Inda ya ga dama da sai ya ce kawo biyu bisa ukun dukiyarka, ka riƙe kashi ɗaya. In Allah ya haka ya zalunce ka, dukiyar ta ce, kai kuma nasa ne, amma duk da haka bai maka haka ba, kawo ɗaya cikin 40. Da haka ya ce in yas'alkumuha fa yuhbikum, da Allah zai roke ku dukiyoyinku kuma ya nace muku wajen roko, tabkhalu, wallahi da rowa za ku yi. Wa yukhrij adghanakum, kuma da Allah ya bayyana da kullun zukatanku, da an gane kowa a cikin ku. Amma yan kadan ake tambaya ma yanzu gashi an gane, ballantana kuma an tambaya da yawa. Sallatin.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce ha antum ha'ula'i, sai gashi ku waɗannan da ake magana da ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku dan ku ciyar da dukiyoyinku wajen yada kalmar Allah, dan ciyar da musulunci gaba. Amma fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marowata waɗanda suke rowa. Wa man yabkhal, to fa duk wanda yake rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya tabbatar cewa kansa yayi wa rowa, bai cuci Allah da komai ba. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara, Ubangiji ta'ala shine al-ghaniyyu, mawadaci wanda baya buƙatar wani abu wurin mutane, wa antumul fuqara, ku kuma ku ne talakawa mabukata, a kowane lokaci kuna da buƙata ga Ubangijinku. Wa in tatawallaw, wallahi in har kun juya baya ba ku ansa kiran Allah ba dangane da ciyar da dukiyarku, ciyarwa ta wajibi kamar zakka, kamar ciyar da iyali da sauransu, da ciyarwa ta nafila, duk kun ki ku zo ku yi aiki ga addini kun ki, in haka ta faru yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya da waɗansu mutanen da ba ku ba. Duk wanda Allah bai wa dukiya ya yi aikin addini ya ki, sai Allah ya musanya, sai ya ba wani wanda zai zo ce ga dukiya ta aiki.
Duk wanda Allah bai ma ilimi, yayi wa ilimi hidima wa addini yaki, sai Allah ya musanya da ranka, sai Allah ya kawo waɗanda kuma Allah zai ba su su kuma su. Shine in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya da waɗansu ba ku ba. Da kuna tsammanin ku ne, ku ne, har a waye gari ba ku ba ne ba, kuma ku ba ku san ba ku ba ne ba, an riga an wuce. Thumma la yakunu amsalakum, waɗanda za a musanya da ku din su ko ba za su zama irin ku ba. In ku marowata ne kuna rowar dukiya ba za su yi ba, in ku marowata ne kuna rowar ilimi su kuma ba za su yi ba. Shine summa la yakunu amsalakum. Wannan razanar zuwa ce ƙwarai da gaske. Wannan aya ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ya waɗanda suka yi imani cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa, dukkan wanda ya juya wa addini baya, baya tallafa addinin ya ci gaba, tare da cewa yana da halin da zai tallafa din, yana da ilimin, yana da mukamin, yana da kuɗin, yana da matsayin. Fa sawfa yati Allahu biqaumin, da sannu a hankali a kusa Allah zai kawo waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna ƙaunar Allah, Allah ma yana ƙaunar su. Azillatin alal mu'minin, mutane ne masu kaskantar da kai wajen mu'amala da 'yan uwansu mummunai. A'izzatin alal kafirin, amma suna nuna kafirai girman kai da isa. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi da gwagwarmaya don ciyar da addini gaba. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ce zalika fadlullah, samun haka din ga waɗansu mutane da ba a tsammanin za su zama hakan falala ce ta Allah, yutihi man yasha, da yake barwa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne. Duk abin da kake tsammanin kana da shi, ka kiwa addini aiki da shi, ka tuna Allah ne ya baka shi, ko baka san zai baka shi bai baka. Kuma a cikin gidanku ko nawa ne ya hana kowa ya baka, wannan sai ya hana Allah ya ba wani gobe, ko da a cikin makwabtanka, ko da a cikin na ƙasa da kai, sai Allah ya raba wa waɗansu. Ya baka dukiya ka ki, sai ya raba wa waɗansu. Ya baka ilimi ba kai, sai kai raba wa waɗansu. Duk abin da kake tsammanin Allah ya baka, to ba wai ya baka ba ne dan kai sunan ka wani, dan ya jarrabe ka ne. In ka ƙi yin amfani da damar, to shikenan sai ya ɗauke damar ya ba wani, kai kuma lokaci ya ƙure maka. Kana nan kana tuna jiya da shekaran jiya, irin matsayin da kake da shi na jiya da shekaran jiya, baka sani ba kowane minti 5 da suka karu a cikin rayuwa ana ƙara mantawa da kai ne. Ballantana awa 24, ballantana mako, ballantana har abin da baka sani ba sai zo baka mamaki, abin da baka tsammanin zai faru ya faru. Da haka ya kamata mutum ya amfani da lokaci kafin lokaci ya kure masa. Wannan ƙarshen suratu Muhammad kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin suratul Fath. Suratul Fath ita ce sura ta 48 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. An gane ko? Sannan kuma sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 29. 29 ɗin nan dogaye ne ƙwarai da gaske. Idan an kwatanta da ta ɗazu 38 da wannan mai 29, to 29 nan ta kusan fin waccan tsawo. Dan saboda waccan ayoyin ta gajeru ne, wannan kuma dogaye. Babban abin da sura take magana akai, fatahu da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi lafazin al-fatahu galibi ma mun hausantar da shi mukan ce fatahi ko buɗe. To amma lafazin al-fatahu kuma yana ɗaukan ma'anar al-qada'u, yanke hukunci. An gane ko? Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Iftah bainana ma'ana yanke hukunci tsakanin mu wa bain qaumina, tsakanin mu da mutanen mu, bil haqq wa anta khairul fatihin. Kai ne sai masu yanke hukunci. Al-fatihu mai yanke hukunci kenan. Al-fatahu shine hukunci din, ko al-fatahatu kuma kotu kenan. An gane ko? Da haka al-fatahu yana ɗaukar ma'anar yanke hukunci, yana ɗaukar ma'anar buɗi din ko kuma kotun nasara. To wani irin fatahi ne ake nufi da wannan sura? Za mu gani a ciki tare da taimako da za mu nema na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim da waɗansu su don su fayyace mana menene fatahu din. Shi shine fatahu Makka kamar yadda muka saba ji, ko kuma a'a fatahu Khaibar kamar yadda waɗansu suke faɗa, ko kuma sulhul Hudaybiyya din shine fatahu. Hadisan manzon Allah ne za su yanke hukunci, ba maganar wani ba. Mai.